ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشفعة. Littafin shufa'a. Abinda ake nufi da shufa'a shine mutane biyu suna ishtiraki cikin mallakan abu ɗaya, gida ɗaya ko gona ɗaya, abinda za a iya rabawa amma ba a raba ba. To sai ɗaya yana so ya sayar da rabonsa da ke ciki, to abokin da yake tarayya da shi shine ya fi cancanta da a sayar mishi. Eh, in an sayar ma zai iya zo ya ce yana bukatan, yana bin hakkin shufa'a, sai a bashi hakkin shi. An fahimta? Saboda addinin Musulunci son zaman lafiya yake. To shine ya ce babu ma taqa'u fihi shufa'a, babin da ke bayanin abin da ake shufa'a akai ko a ciki, me shufa'a ke shafa, kuma yaushe ake shufa'a din, yaushe ne kuma shufa'an ke wucewa ba za a yi ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muallif ya ce: qala haddathana Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib wa an Abi Salamah bin Abd الرحمن ibn Auf anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada bi shuf'ati fi ma lam yuqsam bayna shuraka'i. Manzon Allah ya yi hukunci a cikin abin da ba a raba ba tsakanin waɗanda ke da musharaka cikin abu, ba a raba ba, ba a fitar da hanya ba. To shine sai manzon Allah ya ce: fa iza waqa'atil hudud bainahum fala shuf'ata fihi. In an raba tsakani aka cire hanya, wannan ga ɓangaren sa, wannan ga ɓangaren sa, to kai abokin da ke da shiraka din baka da hakkin shufa'a kuma, saboda an yanka, an cire iyaka, ga ɓangaren ka, ga ɓangaren shi, an cire hanya, fala shufa'ata. Qala Malikun: wa ala zalika as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana. Imam Malik ya ce wannan shine akan haka sunna take, sunna da babu saɓani a cikinta a wajen su mutanen Madina. Qala Malikun, Imam Malik ya ce: innahu balagahu anna Sa'id ibn al-Musayyib su'ila an ash-shuf'ati hal fiha min as-sunnah min sunnati. Imam Malik ya ce ya samu labari cewa an tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, shufa akwai wata sunna, akwai dalili akan haka, akwai sunna? Fa qala na'am. Shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce i ash-shuf'atu fi ad-duri wal ardina, ma'ana shufa'a a cikin gidaje ne da gonaki da filaye da ake mallaka. Wala takunu illa baina shuraka'i, ba ta kasa baya kasancewa sai tsakanin waɗanda suka yi da musharaka din. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an Sulaiman bin Yasar mithlu zalika. Aka ce Sulaiman ibn Yasar shi ma kwatankwacin haka ya faɗa. Qala Malik, Imam Malik ya ce: fi rajulin ishtara shiksan ma'a qaumin fi ardin bi hayawanin abdin aw walidatin aw ma ashbaha zalika min al-urud. Mutumin da suke da musharaka, rajulun ishtara shiksan ma'a qaumin, wanda ya sayi rabo a cikin abu tare da mutane, fi ardin, a cikin wata kasa, gona, bi hayawani abdi, bi hayawanin abdin aw walida. Rabon abin da ya saya ɗin nan ba kuɗi ya bayar ba, ya ba da baiwa ya bayar ko bawa, aw ma ashba'a zalika, ko kwatankwacin haka, min al'arudi, a cikin haja ta kasuwanci. Faja'a shariku ya khudhu bi shufa'atihi, sai abokin da ke da musharaka din ya zo yana son yayi aiki da hakkin shufa'a. Ba da zalika, bayan haka, fawajada al'abda aw alwalida qad halaka. Da ya zo shi samu bawan da aka saya aka biya din da ko baiwan ko abin sun halaka. To ba a san kuɗin da aka saya ba kenan. Walam ya'lam ahadun qadra qimatiha, ba wanda ya san gwargwadon abin da aka saya din. Fa yaqulu al-mushtari, sai wanda ya saya ya ce: qimatul abdi aw al-walidatu mi'atu dinari. Wanda ya sai ce kiman bawan da na bayar da saya din ko baiwa din dinari 100 ne. Wa yaqulu sahibu shufa ash-sharik, Wanda ya zo yana son ya yi aiki amfani da hakkin shufa'a din, sai shi kuma ya ce bal qimatuha 50 dinara. A duk da cewa sun mutu ba a sani ba, kiman su dinari 50 ne. An samu bambanci, wanda ya saya ya ce dinari 100, wanda ya ce 50, to an samu saɓani kenan. To ya za a yi? Shine yanzu Imam Malik zai yanke hukunci ya za a yi in an samu saɓani tsakaninsu. Qala Malikun, Imam Malik ya ce ya haliful mushtari, wanda ya saya sai ya rantsuwa, anna qimata mashtara bihi mi'atu dinari, shi rantsuwa cewa abin da ya saya kimansa dinari 100 ne. Thumma in sha'a an ya'khudha sahibu shufa akhadha aw yatruk. To wanda ke da hakkin shufa'a din, in ya ga dama sai ya karɓa a dinari 100 din tunda ya rantsuwa, ko kuwa ya hakura ya bari. Illa an yatiya shafi'u bi bayyinatin, sai dai shi wanda ya ce dinari 50 din shine shafi'u din, sai ya kawo hujja ko shaida da ke nuna cewa wannan abin bai kai dinari 100 ba. Anna qimatal abdi aw alwalida duna ma qala al-mushtari. Qala Malikun, to wannan magana an gama da shi kenan, an gama da ita kenan ko. To Imamu Malik ya ce man wahaba shiqsan fi darin aw ardin mushtaraka fa asabahu al-mawhubu lahu biha naqdan aw ardan. Wanda yake da suke da musharaka, sai ɗaya ɗauki ɓangarensa sai ya bayar kyauta. Kyauta kuma kyauta ai iri biyu ne ko? Na farko sadaka, in ka bayar kana buƙatar wani abu ne? Baka buƙatar wani abu. Na biyu, kyauta da zaka bayar kana son a baka wani abu, a baka tukuici, a baka wani abu, a baka abin nan. To wannan na biyun shi ake magana. Ya ba da rabon shi, ya ba da kyauta, sai aka ba shi tukuici. Fa asabahu al-mawhubu lahu biha naqdan aw ardan. Wanda aka baiwa kyautan sai ba da tukuici, kuɗi ko wani abu daban. To mu ne mu muke ce mashi tukuici, da aka ba shi kyautan sai shi ma ya ba da me? Me kenan za a ci? Shi ma ya ba da kuɗi. Me tukuici a wajen Bahaushe? Tukuici. Eh? Nuna godiya, girmamawa. To in mutum zai baka kyauta ko sadaka ko ya ce ga miliyan 1 ka kai musu, ku je ya baku, ku je ya baku, ku je ku karɓi tukuici. Sai suka kai, suna faɗa haka nan da suka kai sai aka ba su tukuici. Ai ba mai son tukuicin addu'a, kuɗi suke so. To miliyan 1 da ya bayar ɗin aka ba da tukuicin 10,000 ko 50,000 ko 100,000, ladan nawa zai samu? Miliyan 1? Shi ya turo zai ce zo su karɓi tukuici fa, gashi ku je ku kai ku karɓi tukuici. Eh? To wanda ya bayar da kyauta sai aka bashi tukuici. Fa asabahu al-mawhubu lahu biha naqdan aw ardan, fa inna shuraka'a, to sai masu waɗanda ke da abokan tarayya masu haƙƙin shufa'a din, ya'khudunaha bi shuf'ati in sha'u wa yadfa'una ila al-mawhubi lahu qimata mansubatihi. Za su karɓa da shuf'a haƙƙin su ne, amma wanda aka baiwa kyautan ba ya ba da tukuici ba, sai su biya kuɗin kayan inda suka karɓi shufa'a, kuma tukuicin da ya bayar din su biya shi. Ya tafi daidai kenan. Qala Malikun wa man wahaba hibatan fi darin aw ardin mushtarikatin falam yusab minha. To wanda ya bayar da rabon shi kyauta, ba a bashi tukuici ba, ba a bashi wani abu ba. Maimakon ana ba da kyauta, kana ba da kyauta don ka samu kyauta. Manzon Allah ne aka hana, wala tamnun tastakthir. Eh? Me? Sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum kaka iya ka bayar kyauta kana jira a baka wani abu. Wannan kyauta ne ya bayar don a bashi. Falam yusab minha, ba a bashi komai ba, wa lam yatlubha, shi kuma bai nemi wani abu ba maimakon kyautan da ya bayar ba. Fa arada sharikuhu an ya'khudha bi qimatiha, sai wanda ke da hakkin shuf'an ya zo yana so ya ɗauki Ɓangare ɗaya ɓangaren da aka bayar kyauta ɗin yadda aka sayar. Falaisa zalika lahu. Imamu Malik ya ce a'a, ba shi da wannan iko. Malam yusab alaiha muddat baqa'ihi bi ghairi thawab. Da lokacin da ya bayar ba a bashi komai ba, ba a bashi tukuici ba, to wannan lokacin kafin a zo a bashi tukuicin ba ka da ikon ka zo ka ce ai zan sayi wannan abin, zan bayar da abin da aka bayar na karɓa tun da hakkina ne shufa'a. Imam Malik ya ce ba ka da wannan iko. Fa in usiba fa huwa lishafi'i. To in aka bashi tukuicin to shi kenan bi qimati thawabi, wanda ke da hakkin shufa'a zai iya karɓan abin ya biya kuma ya ba da kiman tukuicin da aka bayar. An fita lafiya kenan. Zai zo ba dai baka kuɗi ba saboda mai baka son ya mallaka. Wa ke da hakkin shufa'a? Dan uwanka. A to ai hakkinsa ne. To Imamu Malik ya ce gashi nan zai zo insha Allah. Qala Malikun fi rajulin ishtara shiqsan fi ardin mushtarakatin bi thamanin ila ajalin. Wanda ya zo ya sai sharka din da hakkin shufa sai ce she zuwa wani lokaci ba zai ba za a biya zuwa ya saya amma zuwa wani lokaci. Fa arada shariku an ya'khudha bi shuf'ati, sai wanda ke da hakkin shafa'a ɗin sai zo ya ce ni zan ɗauka da shufa'a. Kala Malikun, Imam Malik ya ce in kana maliyan, ya ce in wanda ya saya bashi ɗin mai hali ne, falahu shufa'atu bi zalika thamani ila zalika al-ajali. Shi wanda ya zo ya ce zai karɓa ɗin in mai hali ne, eh za a bashi shufa'a zuwa wancan lokacin da wancan ya saya ce zai ya saya bashi ɗin. Wa in kana makhufan an la yu'addi thamana ila zalika al-ajal, in kuma ana shakka cewa wanda ke da hakkin shufa din ba zai iya biya ba lokacin da aka yanke din, fa idza ja'ahum bi hamilin mali'in thiqatin misla alladhi ishtara minhu ash-shakhs الشخص في الأرض المشتركة فذلك له. إن يكاو wani ya ce to gashi wannan shi zai biya lokacin da aka sa, sai aka amince da shi, to za a sayar mishi kamar yadda aka sayar ma wancan din zuwa wani lokaci din. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce la taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu. La taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu. Wace magana kenan? Yace la taqta'u, la nafiya, taqta'u fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazm, لأن المضارع يرفع إذا خلا من الناسب أو الجازم، بحيث إذا دخله ناسب نصب، وإذا دخله جازم جزم. لا تقطع باتا yankewa shine ya ce ba bata yankewa ba ne. Ga fa'ilin can gaba, ga fa'ilin can gaba. La taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu, fa'ilu taqta'u kenan. Eh, Imamu Malik kenan. La muna i'rabin shi ne tukunna. Yace taqta'u fi'lun mudari, fi'lun mudari'un, sai ka ce marfu'un. Limadha? Litajarrudihi min an-nasibi wal jazm. Hadha huwa al-i'rab as-sahih. Fi'l mudari'i ne marfu'un, marfu'i ne saboda me? Saboda ba a samu nasib ko jazim ya shiga mishi ba. Saboda inda an samu nasib ya shiga sai ce lan taqta'a, lam taqta, lan sai ka ce harfu nasbin, harfu nafiyin wa nasbin wa istiqbalin. Taqta'a fi'l mudari'in mansubun bil, alaysa kadhalik? In jazimin lam taqta', lam harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin, taqta' fi'l mudari'in majzumun bilam. An fahimta? Wannan irabin duk ya zo ne saboda Imam Malik sai daga baya kawo fa'ilin. La taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu, ai wanda ke da hakkin shufa'a ke zamo baya nan, kasancewar shi baya nan baya hana hakkin shi na shufa'a.
Abin da Imam Malik yake so ya faɗa kenan. An fahimta? Wa in talat ghaibatuhu, ko da a ce fakuwar tasa ta yi tsawo. Wa laysa lidhalika indana haddun tuqta'u ilayhi shufa. Imam Malik ya ce ba mu da haddi cewa in ya bai zo ba zuwa lokaci kaza haƙƙin shi na shufa'a ya sarai kenan. Yace ba mu da wannan haddi, ma'ana duk sa'an da ya zo yana da haƙƙin shi kenan. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fi rajuli yuwarrithu al-ardha nafaran. To Imam Malik ya kawo wata mas'ala, ya ce yuwarrithu al-ardha nafaran. Wannan maganar sai an fassara ta. Mutum ne yake da 'ya'ya, sai ya mutu ya bar su, ba su za su gaje shi ba, za su gaji gonan da mene da mene da menene. Nafaran min waladihi, cikin ƴaƴansa. Thumma yuladu li ahadin nafari, cikin ƴaƴan sai ɗaya aka yi masa, aka haifar masa ɗa, ya zama jikan shi kenan da ya mutu. Ya mutu ya bar ƴaƴa sun gaje shi ko cikin ƴaƴan shi kuma ɗaya cikin su sai aka yi masa ya haifi ɗa. An fahimta? Shi da ya haifi ɗan sai ya mutu, sai ya bar ɗan shi, ya bar ɗan shi kenan al'ab. Alaysa kazalik? Fa yabi'u ahadu waladi almayyiti haqqahu fi tilka al-ard. To ɗaya cikin ƴaƴan wanda ya mutu ɗin nan zai sayar da haƙƙin shi a cikin wannan abin da aka gada. She Imam Malik yanke hukunci ce fa inna akhal ba'i'i ahaqqu bi shuf'atihi min umumatihi shuraka'i abihi. Yace dan uwan wanda zai sayar da abin shi yake da haƙƙin shufa'a, ba baffanninsa ba, kannin ubansa ba, shi yake da haƙƙi a wajen Malikiya. Qala Malikun wa hadha amru indana, ya ce haka al'amarin yake a wajenmu. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce matsalar ta fito, manyan malaman masu fassarar kansu sun zo su wala alla Maliku yuridu kaza, wala alla Maliku yuridu kaza. Wayansu masu sharhin ma duk wayansu babu ƙarshe suka tsallake shi, ba sai su je wani babin su ci gaba da fassara. An fahimta? Qala Malikun ash-shuf'atu bayna ash-shuraka'i ala qadri hisasihim. Hakkin shufa'a tsakanin waɗanda ke da musharaka a ciki, kowa gwargwadon hissansa da ke ciki, gwargwadon rabonsa da ke ciki. Ya khudhu kullu insanin minhum bi qadri nasibihi, kowa zai ɗauki gwargwadon nasibin shi a ciki. In kana qalilan fa qalilan, wa in kana kathiran fa bi qadrihi. Wa dhalika idza intasha'u fiha, in ba su fahimci juna ba kenan aka samu saɓani a cikin su. Amma in an fahimci juna to ai matsalan tana da sauƙi, ba damuwa kenan ko. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce fa amma an yashtari rajulun min shuraka'i haqqahu fa yaqulu ahadu shuraka'i ana akhudhu min shuf'ati bi qadri hissati. To sai ce fa amma an yashtari rajulun min shuraka'i haqqahu, wani a cikin masu musharaka din ya ce yana son ya sai haƙƙinsa. Fa yaqulu ahadu shuraka'i, sai ɗaya cikin masu musharaka ɗin sai ce ana akhudhu min shuf'ati bi qadri hissati, ni zan ɗauki gwargwadon rabona ne. Wa yaqulu al-mushtari, sai wanda zai saya ɗin ya ce in shi ita an ta'khudha shufa kullaha aslamtuha ilayka, in zaka ɗauki shufa baki ɗaya zan sallama maka. Wa in shi ta anta da fada, in kuma baka iya ɗauka ka bar shi. Fa innal mushtariya idza khayyarahu fi hadha wa aslamahu ilayhi, wanda zai sai din aka bashi zabi ya mika masa ya ce gashi ko ka sai duka ko ka bar duka. Fa laysa lishafi'i illa an ya'khudha shufata kullaha, mai haƙƙin shufa din ba shi da zabi sai dai ko ya ɗauki dukka aw yusallimuha ilayhi ko ya bari. Fa in akhadhaha fa huwa ahaqqu biha wa illa fala shay'a lahu. In ya ɗauka to shi ya fi cancanta da ita, in bai ɗauka ba kuma to ba shi da komai. Qala Malikun fi ar-rajuli yashtari al-arda fa ya'muruha. To Imamu Malik ya ce mutum ne ya sayi gona ko fili ko menene, fa ya'muruha bi aslin, sai raya wannan abin ya dasa bishiya a ciki, ya da'uhu fiha aw al-bi'r yafiruha, da ya sayi gonan sai da shi ya dasa bishiya, Ciki ko ya haka rijiya a cikin gonan. Thumma ya'ti rajulun fayudriku fiha haqqan fayuridu an ya'khudha bi shuf'ati. Sai wani mutum ya zo, kaga ya ce fi rajuli, ar-rajul huna ma'rifa, sa'annan thumma ya'ti rajulun, rajulun nakira, wal ma'rifa idza u'idat nakira la iqtadat at-taghayur. An-nakira idza u'idat ma'rifa kanat ayna al-ula, amma al-ma'rifa idza u'idat nakira iqtadat at-taghayur. Fa yudku fiha hakka, shi zo ya tarar da an gyara gona, an dasa bishiya sannan ko an rijiya. Fa yuridu an ya'khudha bi shuf'ati, sai ce to ni zan ɗauka da hakkin shuf'ata. Innahu la shuf'ata lahu fiha. Imam Malik ya ce ba ka da shuf'a ciki sai dai illa an yu'tiyahu qimata ma amara, sai dai in ya biya kiman abin da aka kashe cikin dasa bishiyan koyin rijiya din. Fa in a'tahu qimata ma amara kana haqqa bi shuf'a, in ya biya wahalar da aka yi to shi ke da ya fi cancanta da ya ɗauki shufa. Wa illa fala haqqa lahu fiha, in ba haka ba ba shi da hakki ciki. Qala Malik, Imamu Malik ya ce, man ishtara shiqsan fi darin aw ardin, wanda ya sayi wani rabo a cikin gida ko gona ko fili, wa hayawanan wa urudan fi safaqatin wahida, fili ne ya saya, ga dabbobi a ciki, ga abubuwa na arziki a ciki, ya hada su baki ɗaya ya saye su. Eh? Nan ba a me? To, man ba a hissatahu min ardin aw darin mushtaraka, wanda ya sayar da rabonsa a cikin gona ko gida ko wani abu da aka yi musharaka a ciki. Falamma alima anna sahiba shufati ya'khudhu bi shuf'ati, ya sayar maka sai ya tuna ai wanda ke da hakkin shufa zai zo ya nemi hakkin shufa din. Istaqala al-mushtariya, sai ce kai da ka saya ɗin nan ka war mu warware cinikin. Fa aqalahu, sai aka warware cinikin. Qala Imam Malik ya ce laysa zalika lahu, ba shi da hakkin yin haka. Wa shafi'u ahqqu biha bi thaman alladhi kana ba'aha bihi, wanda ke da hakkin shufa shi ke da hakkin a sayar mishi da kiman da aka sayar ma wani, shi a sayar mishi shi ma haka nan. Qala Malikun man ishtara shiqsan fi darin aw ardin, haka yake ko, wanda ya sayi wani rabo a cikin gona ko fili ko gida, wa hayawanan wa arudan fi safakatin wahida, wanda da ka sayi gona din, sai gona akwai dabbobi da abubuwa na arziki da abubuwa duk aka hada aka yi ciniki ɗaya ka saye su. Fatalaba shafi'u shuf'atahu fi dari aw al-ardi, wanda yake da hakkin shufa'a shi zo shi yana son a bashi shufa'a a kas cikin rabin gonar ko filin ko gidan. Faqala al-mushtari, wanda ya saya din sai ya ce khudh mashtaraitu jami'an fa inni inna mashtaraytuhu jami'a. Yace a'a, in kana so ka ɗauki duka baki ɗaya, ai ni na sai su ne baki ɗaya a haɗe, ya zaka so ka zo ka sayi filin ka bar min dabbobin, ya zai da su? Qala Malik, Imam Malik ya ce bal ya'khudhu ash-shafi'u shuf'atahu fi ad-dari aw al-ardi bi hissatiha min dhalik ath-thamani yuqamu kullu. Yace mai hissan zai zo ya bi haƙƙin shuf'an shi, abin da ya nema ɗin, ko gonan ko gidan, gwarodon abin da ya nema, sai a kawo komai a yi masa kima, wannan kimansa kaza, wannan kuɗin shi kaza, wannan kuɗin shi kaza, sai ka ɗauki shufa'ar ka, kana da haƙƙi. Kullu shay ishtarahu min zalika ala hiddatihi, ko dukkan su kowanne a yi masa kima shi kadai, ala thamanin alladhi ishtarahu bihi, akan kuɗin da ya saya, ya hada su duk ya saye su naira miliyan 1, ga fili, gona, ga gida ciki, ga menene, ga rijiya, ga dabbobi a ciki, sai a zo a yi ma komai kuɗi har ya kama miliyan 1 ɗin, sai aka waɗanda suka kware, wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza.
Thumma ya'khudhu shafi'u shuf'atahu billazi yusibuha min alqimati min ra's ath-thaman. Me wanda yake da shuf'a ke zo ya ɗauki shuf'arsa da gwargwadon da aka yi ma wurin firashi, komai aka yi masa firashi. Wala ya'khudhu min al-hayawani wal arud shay'an illa an yasha dhalika. Ba za a ce dole sai ya sayi dabbobin ba, sai dai in yana so sai ya saya. Qala malikun, Imamu Malik ya ce, wa man ba'a shiksan min ardin mushtarakatin, wanda ya sayar da rabonsa a cikin gona ko fili wanda suke da ishiraka a ciki, musharaka a ciki, fasallama ba'adu man lahu fiha ash-shuf'a lil ba'i'i, wa'ansu da suke da hakkin shufa'a a ciki sai suka yadda suka mika wuya. Wa aba ba'duhum illa an ya'khudha bi shuf'atihi, wannan suka ce to mu mun yadda a sayar mishi, wannan suka ce a'a mu ba mu yadda ba sai mun ɗauki shufa'a din mu. Inna man aba an yusallima ya'khudhu bi shuf'ati kullaha, ya ce wanda ya ce shi ba zai ba da izini a sayar ba, ba zai yadda ba, zai janye ba zai ba da izini ba, to sai ya ɗauki shufa'an duk baki ɗaya, ba rabi zai ɗauka ba. Walaysa lahu an ya'khudha bi qadri haqqihi wa yatruka ma baqiya, ba shi da haƙƙin ya ce to gwargwadon haƙƙi na shi zan ɗauka, aka ce sai ya ɗauki duka ko ya bar duka. Qala malikun, Imamu Malik ya ce, fi nafarin shuraka fi darin wahidatin, mutane ne suke da musharaka a cikin gida guda ɗaya. Fa ba'a ahaduhum hissatahu, ɗayan su she sayar da rabon shi a ciki, wa shuraka'uhu ghayyabun kulluhum, waɗanda suke da musharaka a cikin dukkan su ba sa nan, illa rajulan, sai mutum ɗaya a ciki. Fa urida ala al-hadiri an ya'khudha bi shuf'ati aw yatruka, wanda kenan din sai aka ce mishi ko ka karɓi shuf'a ko ka bari. Fa qala ana akhudhu bi hissati wa atruku hissasa shuraka'i hatta yaqdamu, ya ce ni zan ɗauki rabona ne in bar rabon ƴan uwana har sai in sun zo. Fa in akhadhu fa zalika, in sun ɗauka to yayi daidai. Wa in taraku akhadtu jami'a shuf'a, in suka ce a'a sai zan ɗauki in biya duka baki ɗaya in ɗauka. Qala malikun, Imamu Malik ya ce, laysa lahu illa an ya'khudh zalika kullahu aw yatruka. Imam Malik ya ce ko dai ya ɗauki duka ko ya bari. Fa in jaa shuraka'uhu akhadhu minhu aw taraku in sha'u, in masu hakkin musha'a shufa'a suka zo ko su karɓa ko su ɗauki hakkin shufa'a ko a'a su bar masa. Fa idza urida hadha alaihi falam yaqbaluhu fala ara lahu shuf'a, in aka gwada in aka nuna masa bai karɓa ba, Imam Malik ya ce ba na ganin yana da hakkin shufa'a. Shuf'a, ainihin shuf'a mecece shuf'a? Kuna mallakan abu ko biyu, kuna mallakan abu ko biyu, ɗaya na son ya sayar da ɓangaren shi, zai sayar ma wani ya zo ka zamo ka samu wani kuma ya zama musharaka da shi ne, aka ce kai ka fi cancanta ya sayar maka. In ya sayar kana da hakkin ka ɗaukaka kara ka ce kana da hakkin shuf'a, sai a karbo a baka ka biya saboda ka mallaki abinka, baka son a hada ka da wani a ciki. Amma har aka zo aka raba, ga ɓangarenka aka yi komai iyaka, ga ɓangarenka ga ɓangaren wane, aka yi hanya a ciki, to ba ka da hakkin wannan shufa kuma. To maimakon ce yayi? Eh? Abin ya fito fili? Babu ma la takha'u fihi shuf'a, babin da ya zo na bayanin abin da ba a shuf'a a ciki, yaushe ne ba za a yi shuf'a ba, wani abubuwa ne da ba za a yi shuf'a ba a ciki. Qala ya qala malikun an Muhammad bin Umarata an Abi Bakr bin Hazm anna Uthman ibn Affan qala, ya ce sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya ce, idza waqa'atil hudud fil ardi, in aka yanka aka fidda iyaka a cikin gona ko a hanya, aka yi iyaka, kai ga ɓangaren ka, wannan ga ɓangaren shi, fala shuf'ata fiha, to ba wanda ke da hakkin yin shuf'a kuma. Wala shuf'ata fi bi'rin, ba a shuf'a a cikin rijiya, Saboda ai rijiya ba za ta rabu ba ko? Wala fi fahalin nakhlin, ba za a yi shufa kuma ba a cikin gonan dabino ne, wannan kilili da ake sawa nan aure ko barbara din, ba za a zo a yi shufa ba a ciki. Qala Malikun wa ala hadha al-amru indana, ya ce haka al'amarin yake a wajen mutanen Madina. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce wala shuf'ata fi tariqin saluha al-qasmu fiha aw lam yasluha, ya ce babu shuf'a akan hanya da kuke mallaka, ko da za a iya raba ko ba za a iya raba ba, hanya ce ta jama'a, ba za a yi shufa wannan ce shi zai sai a batta har da take hanya ce ta jama'a. Qala Malikun fi rajulin ishtara shiqsan min ardin mushtarakati, wanda ya sai rabo a cikin gona da ake mallaka ko ala annahu fiha an bil khiyar, ya ce eh shi za a bashi zabi al khiyar. Fa arada shuraka'ul ba'i an ya'khudhu ma ba'a sharikahum bi shuf'ati qabla an yakhtara al mushtari, wa'anda ke da haƙƙin fa arada shuraka'ul ba'i, wa'anda ke da musharaka a ciki shuraka'in wanda yake zai sayar din, sai suka ce an ya akhudhu ma ba a sharikuhum bi shuf'ati, sai suka ce wa abin da ka sayar din mu za mu ɗauki shufa'a, za mu biya mu mu ɗauka, qabla an yakhtara al-mushtariya, kafin wanda ya sayi din ya zaba, dama an bashi zabi. Inna zalika la yakunu lahum hatta ya'khudha al-mushtariya wa yathbuta lahu al-bay'u. Imam Malik ya ce ba su da wannan haki sai wanda ya saya din in ya zaba ya ɗauka ya tabbata cewa eh ya saya ya zama mallakarsa. Fa'iza wajaba lahul bai'u falahum shufa. To in ya zamana an ciniki ya cika an gama ya saya, to shine suna da shufa a ciki kenan. Qala wa qala Malikun fi ar-rajuli yashtari ardan fatamkuthu fi yadihi hina, thumma ya'ti rajulun fayudriku fiha haqqan bimirasin. Mutafi mu karasa koko ko akwai tattaunawa? A karasa. قال مالك وقال مالك، إمام مالك يتي في الرجل يشتري أرضا فتمكث في يديه، wanda ya sai gona, gonar ta zauna hannun shi hinan zuwa wani lokaci, thumma ya'ti rajulun fayudriku fiha haqqan bi mirasin, sai wani kuma ya zo ya samu ya riski haƙƙi da aka yi na gado. Inna lahu shuf'a, ya ce zai shuf'a in sabata haqquhu, in haƙƙinsa ya tabbata to yana da haƙƙin shuf'a. Wa inna ma aghallat al-ard min ghallatin fa hiya lil mushtari al-awwali, abin da gonan ta bayar na amfanin gona na wanda ya sai na farko ne, ila yawmi yathbutu haqqul akhari, har zuwa lokacin da ɗaya na biyun shi ma haƙƙinsa zai tabbata. Li'annahu qad kana daminaha, saboda wanda ya sayi na farko ɗin ai ya lamunce wannan abin, dan da abin ya halaka hasararsa ce. Eh, law halaka ma kana fiha min ghirasin aw dhahaba bihi as-sailu, saboda ya lamunce da a hasara aka yi shi kadai zai ɗauka, to shi yasa yanzu shine haƙƙi, shi ke da haƙƙi a ciki. Qala ya ce fa in tala zamanu, in lokaci yayi tsawo, aw halaka shuhudu, ko waɗanda suka yi shaida abu sun halaka, aw matal ba'i'u aw al-mushtari, ko wanda ya sayar ko wanda ya saya sun ya mutu, aw huma hayyani, ko mai saya da mai sayarwa duk suna nan a raye. Da aslul bai'i, sai aka manta asalin cinikin da aka yi, wal ishtira'i, cinikin da aka yi da wanda ya cinikin saye da sayarwa duk an manta nawa ne ya aka yi, lituli zamani, saboda tsawon lokaci. Fa inna shuf'ata tanqati'u, ya ce shuf'a za ta yanke a nan. Wa ya'khudhu haqqahu allazi thabata lahu, sai ya ɗauki haƙƙinsa da ya tabbata masa. Wa in kana amruhu ala ghairi hadha alwajhi fi hadathati alahdi wa qurbihi, ko da a ce wa in kana amruhu ala ghairi hadha alwajhi fi hadathati alahdi wa qurbihi, ko da al'amari shi ya kasance ala ghairi hadha alwajhi fi hadathati alahdi wa qurbihi, ko da a ce da aka yi abin bai jima ba. Wa annahu yara anna al-ba'i'a Ghayyaba thamana wa akhfahu liyaqta bidhalika haqq sahibi shuf'a. Yana ganin wanda ya sayar abin ya ɓoye cinikin ne, baya son a san nawa aka saya, yaya aka yi, saboda an ce in aka samu tsawon lokaci to haƙƙi ya abin ba a san ya aka yi ba, ya aka yi ba. To wannan ba tsawon lokaci aka samu ba, wanda ya sayar ne ba wai tsawon lokaci ba ne, ya ɓoye cinikin da aka yi ne saboda haƙƙin shufa'a. Quwwimatil ardu ala qadri ma yura annahu thamanuha. To ya za a yi? Sai ce sai a zo a duba kasan, a yi mata gonan, a yi mata kima, wannan gonan kimanta zai kaza. Fa yasiru thamanuha ila zalika, sai a ce to yanzu kuɗin gonan ya zamo kaza kenan. Thumma yunzaru ila ma zada fil ardi min bina'in aw ghirasin aw imaratin. Gonar ta kama kaza, amma za a duba gani ya gyara kaza, ya gina kaza ciki, ya yi kaza a ciki. Fa yakunu ala ma yakunu alaihi man ibta al-ardh bi thamanin ma'lumin thumma bana fiha. Shi a yi mishi irin yadda za a yi ma wanda ya sayi gona da aka sani nawa ne farashin gonan ko menene ya kama, amma ya yi gini a ciki, ya yi kare-kare a ciki, wa gharasa kuma ya yi shuka a ciki. Thumma akhadhaha sahibu shuf'ati ba'da zalika. Sa'annan in an yi wannan kima, wanda zai yi shufa'a sai ya zo ya ɗauke shi bayan wannan ciniki da aka yi da abin da aka yi, duk lissafin da aka yi duka, shi ya zo ya ɗauka akan haka. A kiyas, ma'ana waɗanda suka san kima abu za su yi ma abin farashi, don wanda ya sayar ya ɓoye, baya son a san farashin sa nawa ne. Qala malikun, Imam Malik ya ce, wa shuf'atu thabitatun fi malil mayyit. Yace shufa'a ta tabbata a cikin dukiyar mamaci, kama hiya fi malil hayyi, kamar yadda shufa take a cikin dukiyar rayayye. Fa in khashiya ahlul mayyit an yankasira malul mayyit fasammu qasamuhu thumma ba'uhu falaysa alaihim fihi shuf'a. In suna ganin, fa in khashiya ahlul mayyit an yankasira malul mayyit, in magadan mamaci suna ganin, suna jin tsoron kar wannan dukiyar ta kare, dukiyar mana farashin abin ya kare ko darajar abin ta faɗi, kasamuhu thumma ba'uhu, sai su rarraba sa'annan su sayar, falaysa alaihim fihi shuf'a. To a lokacin ba su da shuf'a kenan. Qala malikun wala shuf'ata indana fi 'abdin wala walidatin. Yace babu shuf'a a wajenmu a cikin bawa ko baiwa, wala ba'irin wala bakaratin wala shatin wala fi shay'in min alhayawani wala fi thawbin wala fi bi'rin laysa laha bayadu. Banda rijiya, a cikin rijiya sai ce laysa laha bayadu, rijiyar da ba ta da farfajiya gefe da za a samu wani fili da ita a yi amfani, ce babu shufa a ciki. Amma in rijiya ce take da bayad, abinda ake ce bayad shine filin da ke kewaye da rijiyar ba a shuka komai ba a ciki, filin yana da kima aiko. Innama shuf'atu fi ma yasluhu an annahu yanqasim. Shufa'a yana tabbata ne a cikin abin da za a iya raba shi. Wata qa'u fihi al-hudud min al-ardi, a iya iyakancewa wannan ga iyakanka, wannan ga iyakanka. Fa amma ma la yasluhu fihi al-qasmu fala shuf'ata fihi. Abinda ba za a iya rabawa kamar rijiya, yace ba za a yi shufa ba a ciki. Qala malikun, Imamu Malik yace, wa man ishtara ardan fiha shuf'atun, wanda ya sai gona ko fili ko menene akwai shuf'a a ciki, linasin hudurin, mu wa'yansu mutane suna da haƙƙin shuf'a kuma suna nan, falyarfa'ahum ila sultani, sai ya kai karan wajen alkali. Fa imma an yastahiqu wa imma an yusallima lahu sultanu ash-shuf'ata, ko su yadda ayi shufa, ko alkali ko sultan imamin musulmi ya ce ayi abin da ƙarfi. Fa in tarakahum falam yarfa amrahum ila sultan, in ya ƙyale su bai ɗaukaka abin zuwa wajen sultani ba, wa kada alimu bi shira'ihi, kuma sun san lokacin da ya saya, fataraku zalika hatta tala zamanuhu, suka ƙyale shi har lokaci yayi tsawo, thumma ja'u yatlubuna shuf'atahum fala ara zalika lahum. Imamu Malik yace ba na ganin suna da hakkin shuf'a.
Kamar shi a karamar Allah ta shiga ita ma cikin shufa kenan, shiya ta gwamnati.
Ya shi ta gwamnati.
Shiya ta kamfani da ake siya, hannun jari da ake
Eh, hannun jari da ake sayarwa ta yaya? Mutum ya mutu ya bar gadon shi ko kuwa yaya?
Wani bai san ma waɗanda suke tare a cikin musharakar
Ayan maganan shiya shine wane yana da shiya, wane yana da shiya, wane yana da shiya. To mai haifar da shufa kenan?
Kowa san abin da ya mallaka.
Eh, me ya kawo shufa? Kana da shiya miliyan kaza, wannan yana da shiya miliyan kaza, wannan yana da shiya miliyan kaza, kowa ba ya san mallakarsa ba. To me ya kawo kuma shufa?
Dan shi zai sayar da tasa wani cikin shiya.
A to in ya ce zai sayar da tasa kuma me shi sayar? Ana sayarwa.
Kirawo wani na waje wanda baya cikin shiya.
Zai iya sayar da abin shi, zai iya sayar da abin shi. Sannan kuma tare da cewa wayannan ka'idoji duka in suka kafa ka shiga ciki, sai sun kafa ma doka, dole ka bi dokansu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.